Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe inda kuke biye da mu a cikin gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV, wanda kuke kallon baƙi daban-daban wanda suke takowa cikin gidan wannan TV namu mai albarka. A yau muna da babban baƙon mu shi ma wanda ya tako cikin wannan gidan TV ya shigo. A baƙon mu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. To masu kallo da sauraro, wannan baƙo dai namu wani baƙo ne ya tako tun daga wata jiha, amma an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Masu kallo da sauraro za su so su ji da wa muke tare.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Mustapha Abubakar Sadauki, wanda aka fi sani da Fajino. Ni mutumin jihar Plateau ne. Tun daga Jos na yi tattaki na zo nan saboda abubuwan ci gaba, saboda an ce Kano Kano jami'a ce. So mun zo mu kwaikwayi irin abubuwan da Kano suke yi na ci gaba da muke gani suna yi game da harkar gargajiya. To mun zo mu kwaikwaya, a kuma tallafa mana, a duba mana, mu ma a taimake mu, saboda mu ma mu ɗaga namu da yi kamar nasu. To dalilin zuwan mu nan kenan.
Gaskiya ne. To masu kallo da sauraro za su cewa kai ma wani jigo ne a ɓangaren harkar wasan damben gargajiya kenan a jihar Plateau.
Eh, gaskiya ne.
To ga shi ka zo jihar Kano, kuma da ka zo jihar Kano, kamar yadda ka faɗa, jami'a jami'a ce, kuma Kano ta Dabo tumbin giwa. A Hausance aka ce ko da me ka zo an fi ka.
Gaskiya.
Yawa.
Bayan mun
To wannan jihar Kano dai ta ƙunshi da yawa abubuwa a ɓangaren harkar wasannin damben gargajiya da wanda ake yi. Kuma Plateau, kamar yadda aka sani a wannan lokaci kuna buga wannan wasa na gargajiya da kuke a jihar Plateau. To me ba ku da sha'awa har da ku tako jihar Kano don kuma ku zo ku kwaikwayi abubuwan da jihar Kano take yi?
To wato tsakani da Allah, da mu a Plateau mun ɗan samu kanmu a cikin wani hali na rigingimu, wanda wane baya zuwa gurin wane, wane baya zuwa gurin wane. Amma cikin yardar Allah, zuwan wannan damben sai ya zamana mun samu haɗin kai. Akwai babban mai gidanmu ana ce mai Alhaji Bashir Murare, shi ne ciyaman ɗinmu gabaki ɗaya. Duk wani traditional shi ne ciyaman ɗinmu. Duk wani abu da muke da bazarsa muke, kuma a ƙasansa muke. Kuma ko zuwa nan da ka ga na yi, shi ya turo ni, da kuma yawunsa na zo. Wannan shi ne overall ɗinmu kwata-kwata, dukkan yaransa ne, a ƙasansa muke. So wannan mutumin bawan Allah ya ga wasan gargajiyan nan, mu da yake a Plateau, yawanci ƙabilunmu na Plateau da mu duka suna son abun nan. Ha to sai ga to me ya dace me ya kamata mu organizing ɗin abun nan, saboda kowa da mu da musulmai da kirista mu zo mu haɗu mu dinga kallon abun nan, ana jin daɗi, ana nishaɗi, saboda wannan abu yana ɗaya daga cikin abun da zai janyo zaman lafiya. To an fara yin wannan abun haka, ana jin daɗi, ana jin daɗi, sai Alhaji ya ce to wannan jin daɗin da aka fara yi ba zai tsaya daga nan ba, ya za mu faɗaɗa abun don a ci gaba da zaman lafiya, saboda wannan gwamnatin ta Plateau ta yanzu gwamnati ce mai son zaman lafiya. Shi wannan gwamnan baya son rikici, baya son hayaniya. Duk wani abu da zai kawo rikici, wannan gwamnan gaskiya mu mun ga alama mutum ne mai ƙaunar mutane, shi na kowa da kowa ne. To duk abin da za mu sa mai farin ciki mu ma za mu. To shi Alhaji Basiru sai ga to ta wani hanya zai taimaki wannan gwamnan, sai ta wannan hanya. To dalilin da yasa kenan ya ce mai tattaki na zo Kano na koyi duk wani abu da ake yi na wannan abu wanda zai kawo ci gaba a ji daɗi.
Gaskiya ne.
Dalilin zuwa na kenan.
To alhamdulillahi, ka zo jihar Kano, kuma za mu ce ka gamu da wato shi sarki na masu aikin gida damben Najeriya, Mamman Bashir Ɗanliti.
Gaskiya ne. Haka.
Wace nasarori kuka samu akan tattaunawa akan harkar wasannin damben da za a je a yi muku a garin Plateau?
Yawwa, wato nasarorin da na samu na farko da na ji daɗi da bawan Allah nan, yanda ake gaya mana sai muka zo muka ba haka ba ne. Saboda mun kira shi a waya bai ɗaga wayan ba. Amma da muka zo farkon da muka gaya mai, abin da ya fara ce mana, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku yafe ni. Akwai jam'u da suke kira na wani irin ba irin wani irin na izgili da wasu abubuwa. Ya ce amma tun da yanzu kun zo har kun tako daga Jos kun zo, na san ku, kun san ni. To saboda haka insha Allahu za mu tafi tare da ku. Kuma babban nasara ɗaya da na samu, tun da muka zo wurinsa, da muka shiga wurinsa, abun naira ɗaya ba mu cire mun siya ba, komai shi yake siya mana, ruwa ya kawo mana, abinci ya kawo mana, bai taɓa ganin mu ba sai a jiya.
Allah sarki.
Kuma ya tabbatar mana, mun na gaya mai bukatun mu, gashi gashi ga abin da muke so a tallafa mana, ya tabbatar mana da cewa insha Allahu, insha Allahu, tunda muna da shi muna tare da Allah, to mun samu uba a harkar dambe, ko me muke so a mana za a mana. Dalilin da yasa kenan ya ce lalle lalle zai same ka, zai sa ka zo har Jos ka ɗauki dambe, zai haɗa ƴan dambe da muke so. Ya ce ko Ali Kanin Bello ko wannan Wannan yaron Autan Mamman da su Ramadan duka ya ce zai haɗa mana su, zai kawo a zuwa buga mana wasa ko da na sati ɗaya ne ko na kwana 5, inda gidan damben mu zai ɗagu mu ma ji daɗi. Ya ce ai tun da muka zo jami'a to insha Allah mun zo ƙarshe, shi shine ubanmu, mu goyi a bayansa, haka ya gaya mana. Ko kuma mun yadda mun samu uba don mun ga alama tun daga jiya.
Gaskiya ne.
To shi ne.
To mutanen Plateau, ku zira ido, in Allah da ba da daɗewa muna nan kan hanya za mu zo garin Plateau inda za a zo a fafata wannan wasan dambe inda ake fafatawa a faɗin Najeriya na ma jihar Plateau. Muna nan tafe insha Allah ba da daɗewa ba za ku ji tallan mu da sa lokaci da komai da komai inda za mu zo a yi wannan wasa. Kusan a ƙarshe, wani fata za ka yi musamman mutanen jihar ka?
Wato mutanen jihar, fatan da zan musu shine fatan alheri. Dan Allah dan Annabi, dole ne in kana harka da mutane zaka saba wani, wani zaka mai daidai. To ni abin da nake so, dan Allah dan Annabi, ni dan adam ne, ajizi ne. Duk wanda na sabawa magana harkar damben nan, ko a bakin gate ko a ciki ko wani abu, dan Allah dan Annabi ya yafe min, ya zo mu tare duka mu gyara gidan nan. Kuma ina muku fatan alheri, kowa Allah ya taimake shi akan sana'arsa.
To masu kallon mu dai, alhamdulillah, duk dai da a farko ina ji ko ka faɗi sunanka ba mu sani ba ko baka faɗa ba, za su zo su ji sunanka ai.
Eh, to na faɗa amma dai zan sake Sunana Mustapha Abubakar Sadauki.
Za ka ƙara maimaitawa. To Mustapha Abubakar Sadauki, ƙungiya ta garin Plateau.
Haka ne.
Saboda haka in Allah da ku biyo mu a baya, in Allah da za ku a nan gaba kai za ku ga inda insha Allah rabbi za mu tattaki zuwa wannan gari na Plateau inda za a je a ƙaddamar da wasa. Kar dai ku manta kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube a cikin gidan wannan TV mai albarka, Al'ummar mu TV. Ku ci gaba da biyo mu. Muna sai da shaddodi da takalma da maganin sanyi da kai har da kilishi. Kuna ganin kamar yadda muke sa, duk inda kuke so in Allah ya da ku kira mu, za mu tura muku da wannan naman ya kilishi da dambun nama in Allah da.